حياتنا يا رفيق الدرب أسئلة من الدموع تشق الخد تسكابا، أو قصة هربت منها نهايتها وأثقلت كاهل الصفحات أسبابا.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Masu kallon mu a ko'ina, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanku da wannan lokaci, barkanmu kuma da sake saduwa a wani sabon shirin namu na Zo Ka Sha Mamaki. A tare da ni kamar kullum akwai abokin aiki na Malam Umar Alhaji Yusuf. Malam Umar, barka da zuwa.
Barkanka dai, Malam Usman.
To Malam Umar, kamar yadda muka saba, masu kallon mu muna ba su labarai masu ban al'ajabi, ban tausayi, ban haushi. Kai wani lokacin ma dai abubuwa ne ga sanan na kissosi da suke faruwa a duniya don mutanen mu su ji wato su kuma hankalta da su.
Na'am.
Domin ka san su dama kissosi da ake ba da su ana ba da su ne don me mutane su hankalta da su ko su fa'idanta da su.
Ƙwarai da gaske. A hankalta.
To yau kan mai kallo ina jin yau zan bar muku Malam Umar Alhaji Yusuf ya fi ba mu labarai da yawa.
Ƙwarai da gaske.
Domin na ga tun a waje cewa yake mun fa na fa cika fa ba da labarai a lokacinsa. Malam Umar, ko me za ka ce ma masu kallon mu?
Ba komai, ina ɗauke da labarurrukan da zan ba su daidai gwargwado.
To alhamdulillah.
Wato a cikin labarin babban abun mamaki shine wani mutumin ƙasar China ne.
Wato labarin ka na farko da zaka ba mu labarin yau kuma ƙasar Sin zaka yi da mu.
Ƙasar Sin zan leƙa da mu kawai ai a biyo jirgin nawa a leƙa.
To wannan shine mu kewa duniya, kana kewa da mu duniya Malam Umar.
To abin ne sai da haka mai sauraro zai fi mai kallon mu zai fi na'am sosai ƙwarai da gaske.
Sai da haka gaskiya ne, gaskiya ne, tunda duniyar yanzu ta zama kamar yadda suke faɗa ɗan ƙauye guda ɗaya, wato global. Kaga ai ta haɗu ne a buɗe yanzu abin da yake faruwa a China shine yake faruwa yanzu, sai ka ji shi yanzu nan kana ƙasar Najeriya ko kana ƙasar Ghana. Yanzu nan abu zai faru sai ka ji yanzu nan gashi nan ka riga ma wani wanda yake garin.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai. Mintuna kaɗan ma sai ka ga wanda yake garin bai samu ba kai ka samu.
Sosai kuwa kaga sau da yawa sai da mu buga waya mu ce wa mutum ai kaza ya faru, sai ce mana ai shi bai sani ba ma yana garin da abin da ya faru.
Ƙwarai da gaske.
Kace labarin na kai wa ƙasar Sin.
A ƙasar Sin sosai kuwa.
To
To shi wannan aure ya yi da wata mata 'yar Koriya, Koriya ta Kudu.
Masha Allah. To ma'ana shi mutumin Sin ne, ƙasar China, sai aure wadda ba 'yar ƙasarsa ba, 'yar Koriya.
Eh, sai ya auri, na'am, sai ya auri yawwa.
To
To ashe ita 'yar Koriyan nan ta kudu ba kyakkyawa ba ce.
a'a, to shi bai gani ba?
Amma a'a, ai ta masa wata kau dabara.
Ko ba a tsarin hira irin namu na gida da zaka je ka ganta a hira?
An yi dogo soyayya da komi.
A'a.
To amma kafin su haɗu ta je ta kashe kuɗi mai mugun yawa.
Amma ta la ilaha illallah.
Inda aka mata wasu aikace-aikace haka da suka canza mata halittarta aka ƙara mata kyau.
Ah!
Wanda aikin ƙwarai da gaske.
An mata make up. An mata wato an je an adanta ta, an gyara ta, an to.
Kuma na ƙin ƙarawa ai shi a duniya ma nata aikin ya shiga cikin ababen mamaki.
A'a, shi aikin da aka mata din na gyaran.
Don sai da aka kashe abin da ya kai euro 75,000. Kaga wajen dalar Amurka dala dubu kenan ake, dala 100,000 kenan ake nema.
Inna lillahi. Dala 100,000. Kaga dala 100,000, kaga duk dala dubu mu a gida tana 160,000 a kuɗin Najeriya.
100,000 ƙwarai. Ƙwarai.
Kaga 160,000 sau 100,000.
Na'am. Yawwa. To wannan kuɗin kaga to in dai har ya ta kashe wannan euro dubu wannan 700 da wannan saba'in, 77,000 yawwa ga wannan ma'ana in aka fasa shi a daloli ga yanda ya kama kuɗi ne mai bala'in yawa.
Subhanallah, wannan ba ƙaramin kuɗi ba ne. Euro, na'am, 70, euro 77,000 da bakwai. A'a, wannan kuɗin Malam Umar in na same shi ai kuma sai harami kullum in riƙa ɗawafi.
To shi da fa ya ganta sai ya ce lalle da shi za a yi.
To.
Ya kuma matsa da ya ƙarshe Allah ya sa ya dace.
To alhamdulillah.
To duk ba a nan gizo yake saƙa ba.
To.
Har sai da aka samu aihuwa.
To.
Da aka tashi aihuwa ya sai aka haifo ta mummuna haka.
A'a.
Sai abin ya ji bai burge shi ba.
To ai ita ma sai aka yi ta mata abin da aka yi wa uwar tata.
Ai shi bai sani ba. Bai sani ba.
To.
Kai tsaye sai ya fara 'yan maganganu da gunaguni.
A'a.
Shi yaushe zai auro mace kyakkyawa kamar wannan?
Ya kashe irin wannan kuɗi, ya auro irin wannan kyakkyawan mace kuma a haifo mar.
Yauwa. To amma kuma a haifo mai irin wannan 'ya.
To ai sai a ce mar ai ba mamaki kakannin yar tasa ko kakanninsa ko kakannin uwar matar akwai munana.
Abin da ya zo kanka takorin shi ne wannan ba 'yar shi ba ce.
A.
Abin da ya fara tunani kenan.
To.
Ya kamata in dai 'yar shi ce to a same ta dai ta dai yauwa ko ta biyo uban.
Ta biyo ko uwarta ko ta biyo uban. To babbar magana dai kam gaskiya ne.
Kar ta dan shi yana kwatanta da cewa mummunan muni. To duk munin da aka ƙara shi da mummuna a gaba kaga ko ai ya munanta sosai.
A. A'a, kai abin kai ya ɓaci.
Da ya ƙarshe sai aka garzaya wajen likitoci cewa ya kamata a yi gwaje-gwaje a gano 'yan nan tawa ce ko dai ta wani ce.
To. To. To.
Aka sa wata na'ura ta gwaji, wani gwaji da ake kiran shi DNA.
Aka yawwa,
Wato abin da za a je a ɗauki, ka san wannan zanen hannu da Allah subhanahu wa ta'ala mana, wato suna ce mata basma da Larabci.
ƙwarai da gaske, na'am.
Wato kowa nasa daban ne.
Na'am.
To kaga shi ne suke kiransa DNA ɗin da Turanci, wato in aka ɗauka, in aka ɗauki na wannan za a gano cewa shin tsatson ne ko ba shi ba ne.
Na'am. Ko ba ta ƙwarai.
Eh.
Da aka yi sai aka gano dai 'yan nan tahi ce da wannan mata.
A'a. To amma ta biyo kamannin kakanninsa. Ko
Daga ƙarshe dai abin ya zamanto an yi ba daɗi.
a'a.
To ya taka ce. Sai ya ce to amma shi abin da yake ƙara bashi mamaki shine ya kamata ko ta biyo kyakkyawar uwan nan tata da ya auro ko kuma ta biyo shi, amma a same ta wata mummunan wadda munancin ta yi muni.
To ko kuma ta biyo ni. Munin nata ya kai ma a buga a har gashi kana ba mu labarin sai yanzu.
A ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
To.
To sai abin ya zamanto yana nuna da irin bai yadda ba, ba za a iya tsaurata wasu bincike ba haka. Da aka gudanar da bincike sai aka gano to ai wannan mata ba asalin kyanta ba ne.
To.
Shekaru kaɗan kafin aure ta shiga ita ma mummuna ce sosai.
Ita ma haka take. Subhanallah, subhanallah.
Ta samu wa'annan magudan kuɗi ta kashe, aka je aka yi mata aiki, aka maida ta haka.
To. Babbar magana.
Don haka ana faɗa mishi zai ji wai dama ashe da mummuna yake zaune, ta mai wasu 'yan dabaru, to ba zai garzaya, a ba zai iya ba, sai garzaya kotu.
Ya ga ba zai iya zama ba. To kuma dama kaga ba irin namu ba, balantana dama mu dama don huɗu muke zuwa. Li arba'in ne da manzo Allah ya ce mana, kaga dan kyau, dan dangantaka, dan abin addini da kuma abin ɗinta, wato kuɗinta in ya kama.
Yawwa, yawwa, ƙwarai sosai. Na'am, dangantaka ƙwarai, addininta wanda sosai kwa, kuɗinta in rufin asirinta ƙwarai.
To kaga amma sai a ƙarshe sai ma'aiki ba mu shawara mu ɗauki mai addini.
Na ƙwarai da gaske, wanda ya ɗauki mai addini sosai hannunsa ba zai taɓa na'am.
Saboda ya tafi riba, tafi abin nan, saboda shi addini kaga malamai da suka zo sharhi sai suka ce ai shi kyan yakan iya gushewa.
Ƙwarai da gaske.
Akan iya cewa da wannan matar mai kyau ce, amma saboda haɗarin mota da suka yi, ko wata rana da ruwan ɗumi ya kwaro mata, ko wata rana da kaza ta faru, kaga yanzu yadda ta zama.
Sosai. Ta koma kaza. Na'am. Sosai.
Ko haɗarin jirgi ko haɗarin abu ne, kaga yanzu kyakkyawan mace za ta iya haɗarin jirgi hancin ya koma goshi ko? To kaga idan da addini dama yana nan ba inda zai tafi.
Su ƙwarai da gaske. Kaga kyan ya gushe kenan. Na'am. A sosai ma. Sai ji kullum yana ƙara santa saboda addininta.
Gaskiya ne wannan. Saboda addini gaskiya ne.
To su kuma hakan ya yi ƙaranci a wajensu.
To shi dama kyan ya bi.
Ƙwarai da gaske kyan ya bi.
To
Shi yasa yake sa ran za a haifa mai kyawawan 'ya'ya.
a ƙarshe wannan ya aka yi kenan, an ci gaba da zama da mummuna?
A garzayawa gaban alƙali kai ku aka yi.
A
Aka je kotu aka karanto abubuwan da suka sawwaƙa, yana jira lalle lalle a mata hukunci don ta yaudare shi.
to a
Da a shi kyanta ne na asali ya aura aka samu akasi da dama dama.
to zai haƙura.
Amma ga 10 da 20 ita kanta daman ba kyanta ba ne kuma ta zo ta haifo mai mummuna.
Ba kyanta ba ne. Ta haifo mar kuma mummuna. La ilaha illallah.
To mai girma mai shari'a ya gama duba abin da ya kamata ya duba, sai ya yanke nashi hukuncin.
To fa.
Hukuncin na mai girma mai shari'a shine tara aka mata.
To
Tarar abin da ya kai dala Amurka dala 120,000 za ta biya shi abin da ta kashe.
wato sama da kuɗin da ta kashe a wajen shi wannan gyaran jiki.
Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
To kaga gani ga wani ya shi wani tsoron Allah.
Wajen kaga riyal ɗin Saudiya 4,000 kenan. A riyal miliyan 4 da 50 na riyal da 50.
4,000 ko miliyan 4. Yauwa ƙwarai ko sai dai miliyan 4 da 50.
Kaga wannan tara yau wannan da wannan tara, kaga wannan tara da aka mata.
Miliyan 4 da dubu 500. Miliyan 4 da rabi. Riyal miliyan 4 da 500. Kai wannan a inda a gunmu ne ai kaga ina jin sai dai wato dai wannan abubuwan ma dai cikin ikon Allah da abin ɗinsu mu dama kaga a can wuraren mu a yammacin Afirka ai kaga mu ana zuwa hira dama da zance.
Na'am. Ƙasashen Hausa ƙasar na'am. Ƙwarai da gaske za a.
Dama kaga idan ka ga yarinya kana so ka sanar da iyayenta, to kaga za a ba ku dama ku ɗan ga juna.
Na'am. Sosai ƙwarai da gaske kuwa.
Kaga ita ɗin ma idan ta hange ka ta ga hannun baya tsu
Yau wato sai ta ce ni fa wa min sharrin nafathati in ji su.
a za ta ce wa bishiyar na fasa tuni wala fasa.
Ƙwarai da gaske tabbas. To kaga ashe wannan a daman ai shari'ar musulunci na'am.
Ko wata wani labari ɗan ƙaramin labari da nake wannan, wai wani ne aka ce shi yana zuwa hira.
Na'am.
Amma fa shi gogon naka wato gurgu ne.
To.
Wato kafa ɗaya ce da shi.
To fa.
Amma yana da ɗan mashin ɗinsa, ɗan murɗa zuga ɗin nan.
To fa.
Saboda haka idan ya je hira zance, in ya tafi hira zance, idan ya suka tafi da abokinsa za su je, zai tsaya akan ɗan lifan ɗinsa zai ɓata rai.
Na'am. Mashin. Na'am. To.
Abokinsa zai zo gun da ba kafar zai tsaya shi kuma.
To. Kafar ce ma shi babu gaba ɗaya.
Yauwa kafar ce aka yanke ta.
Na'am.
Saboda haka ko haɗari ne ko wane ne, maimakon ya fito ya faɗa mata, ka san mata Allah ya musu wannan baiwar, ita za ta iya san shi ba dan wani abun ba, ba ruwanta da wani abun.
Ƙwarai da gaske sosai ma.
Kuna zaune ma za ka ga mace muna yi wa ƴan uwan mata addu'a Allah subhanahu wataala ya ƙara tabbatar da su akan daidai.
In Allah ya kawo ƙaddara mutum ya samu matsala a ba haɗi, ba haɗi ai ba haɗi ƙwarai da gaske.
In Allah ka kaddara za ka ga sun fi maza jurewa su zauna da mutum a duk haɗin da ya same shi. Za ka ga mace suna zaune da mijinta yana ƙalau, Allah ya jarabce shi da gurgunta ko Allah ya jarabce shi da wata cuta to ko makanta, ta ci gaba da zama da shi.
Ƙwarai da gaske sosai ma kuwa.
Saɓanin Su gogayen naka Malam Umar.
Na maza ba su cika dogon haƙuri ba.
Yawwa, zai ga in ma ya haƙuri ya mutunci, to za a ce to gaskiya kuma fa aure ya
In ma bai ce zai ba, 'yan uwan shi za su ba shi shawara.
shi ne zan ce to fa ya kama ka fa kai fa dole fa ka abu na fa babu ruwansu da halin da ita wani bir Allah za ta iya shiga.
To ƙwarai da gaske.
To nake faɗa ma shi bawan Allah yana zuwa hira.
To, na'am.
Idan ya zo hira, abokinsa zai zo zai tare gun dungulman.
Mm. To,
Shi kuma zai ci gaba da tsari tun da dama ai kaga baki bai san matsala ba.
ƙwarai da gaske.
Yana tsari kamar kai ɗina Malam Umar.
Na'am.
Zai ci gaba da tsari. Yana tsari in an yi sallama, in an gama hira ba a sallama da macen a juya.
Mm, mm.
Ita wato yarinyar ba a sallama da ita a gabanta.
Na'am. Mm,
Za a yi sallama, ma'ana za a yi sallama da ita sai an tabbatar ta shiga gida.
mm.
Sai gogonka a buga mashin sai a ja sai a tafi.
Tukunna sai a hau mashin. To fa,
Haka dai aka yi ta yaudarar biyar Allah na har aka abana.
aka yi aure.
To amma ai akwai ranar ƙin dillanci in ji Bahaushe.
A ƙwarai da gaske.
Ai sai da aka zo aka yi aure aka kawo ta gida Malam Umar.
Na'am.
Tana jira ta ga miji kawai sai ta ga mutum ya taho da 'yan sandunansa guda biyu.
Mm-mm.
Ya aka haka? Ai dama shi haka yake.
To,
To fa na faɗa ma nan ma dai kaga ai tana da damar da za ta nemi wani aure ya ɓaci saboda kaga an mata gishi, kuma kaga dama man gashana ai fa laysa minna, ko da ko yar mata ya ko da mace yaudara.
ah, falaisa minna, ƙwarai haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce.
To shi ma wato dan cana amar man gashana din.
Ƙwarai. An masa, an masa. To amma abun mamaki sai ka ga watakila matan ba su cika yin haka ba.
Mm.
Kaɗan yake faruwa a tarihi.
Mm.
A ƙasar Hausa, a nan ƙasar mu ƙasar Hausa, haka ya faru da wani, shi kuma a mota yake zuwa.
Mm. To.
Amma shi ba ƙafar bace babu, shanyewa ɗaya ƙafar ta yi.
To. To subhanallah.
Don haka in zai tafiya sai ya ɗan dangwala haka yake tafiya.
Mm. Don kwala haka. To.
To sai ya ga wata shi ma yana so. To amma wancan bambancin su bazawara ce.
To alhamdulillah.
Ta taɓa yin aure.
Wato dama dama wai sarki akan jaki.
Eh, amma ba zagin zaurawa ce wato.
Eh.
Ta taɓa yin aure haka ba ta yi daɗi ba tsakaninsu da wancan, musamman dai ta taɓa kashe wani aure ne.
To.
Shi kuma mijinta sai ya ji labari. Sai ce to bari a bata ita ma ta ɗanɗana.
A ƙwarai kuwa. A ƙwarai kuwa.
To sai Allah ya saka ma waɗanda ta cuta.
Liyudhiqahum ba'd alladhi amilu.
Yawwa, yawwa, yana son tana son shi kuma tana masa ladabi da biyayya sosai, amma ta ziga wata ta daina mijinta ladabi har ya kai ga ita waccan aurenta ya mutu.
Wato ta ɗan ji abin da ta aikata ita ma. Mm. Na'am. A. To ka gani ma Malam Umar, wannan magana taka da ka faɗa fa tana ban muhimmin mamaki.
Mm,
Wato kaga mace tana zaune ita a gidan mijinta.
mm, lami lafiya.
Alal aqal tana zaune lami lafiya, tana bin mijinta, tana abin da suka kamata.
Mm, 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 ƙwarai.
Amma kuma tana ba wa wata tana gidanta shawara, tana zaune a gidanta ita kuma tana ba ta shawara, ke ya zaki ki zauna kina haƙuri da abin da wani yake miki?
Dole ki riƙa saɓa mai, ki riƙa nuna mai ke kaza ce, ke ma kin haifu da sauransu.
Ke ya zaki ki zauna da abin da wani yake? Ya zaki kaza? Alhali ko kuma za a mata kishiya ta ce ke ya zaki yadda a mata kishiya, ya miki kishiya.
Mm,
Ita kuma in ka tambaya gidanta su uku ne, huɗu, biyar.
mhm.
Ai
Ƙwarai da gaske ma kuwa ba a biyar yake tsayawa, na'am ƙwarai.
I'm sorry, ba a biyar, su huɗu. Wato baki na ya subuta.
Ko kuma eh take ba mijinta ma shawara ya kamata ka auro irin su wance suna da hankali da sauransu, amma ta hana ƙawarta ta bar mijinta ta auro.
Ta hana wato kaga wannan akwai tsari na mugunta mugunta. Ina jin ka.
Ƙwarai da gaske. To shi mijin da yake mutum ne masha Allah, da haka ta faru sai labari ya dawo kunnen shi.
Mm. To.
Ai matarka ta kashe mu wance wance aure, ya zo bincika ya tadda gaskiya ne al'amarin.
To.
To da ya tashi saka mata da alheri sai da ta zo ta gama mai ladabi da safe zai tafi aiki sai ya miƙa mata takarda.
Eh. To shi kuma haka ya ɗauki hukuncin?
Ya sake ta saki uku. Cewa ta je ta ɗana ta ji idan kashe mu wani da aure akwai daɗi to za ta ji zaman gwaggwarta akwai daɗi.
Kai kai kai. To kai, amma kuma shi ya tsananta ai abokin nan naka Malam Umar.
To daga ƙarshe dai da yake duk samari ne masu ƙananan shekaru don ko aihuwa ma ba a yi ba.
Eh. Yauwa, sai dai haka ɗin fa. A sai dai haka ɗin gaskiya. Kai kai kai.
Ita ma waccan kuma ƙawarta ta ko aihuwa ba ta yi ba.
Kai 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 kai. Subhanallah.
Sai ta dawo zaman gida.
Ba daɗi eh.
To tana zaman gidan ne shi wannan gurgun sai ya ji labari fa ga wata sauta gawawa ta samu.
Mm. To. Kuma ba mamaki ba bashi labarin ga abin da ta ɗanɗana ce bari in je Allah ya sa kai a nan wajen.
To sannan kuma shi fakiri ne, wanke mota yake yi a haka.
Eh. A'a.
Suna ɗan yawwa to yana da rufin asiri sa daidai gwargwado.
To amma dai ai da kaga yana da sana'a ai. Eh, amma dai kaga dai ba mamaki ba yadda aka so ba.
Ba haka, ba haka aka so ba.
Wai miji ƙanin miji ya fi miji kyau.
Ƙwarai. To in ya samu aka kawo mai ya fi yawan zuwa wajenta da fararen motoci.
Ba haka aka so ba.
In aka kawo motoci masu haske ya wanke sai kuma a tafi hira.
Wato wannan shine man gashe na ɗaya ai.
To shi kuma daga mota baya saukowa.
A'a.
Idan ya je ya kira ta a waya ta fito wani lokaci har da shiga gaban mota a yi hira a tattauna.
To.
Idan aka gama hira sai ta tafi.
To.
Ba ta taɓa sanin gurgu ba ne. Sai ta fara mai magana ya kamata dai ka zo ka ga iyayena da sauransu.
Yauwa, Allah ya saka, Allah ya so ya kama shi insha Allah.
Eh, to sai ya faɗa mata ai ina wucewa na ga baba a mota ina cikin halin sauri da haka na yi ƙoƙari na manage na birki na gaishe shi da sauransu.
Ah to uwa ta fa sai ta ce kuma mahaifiya ta fa.
Ta ji daɗi akan haka. To bata hankalinta bai kawo nan ba, Allah ya riga ya ƙadarta wani abu da sai ya faru.
Kai.
Wataƙila darasi ake son a bata cewa Lalle nan gaba kar ta sake kashe ma wata aurenta.
Eh. Abin da ta yi fa ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
To sai aka yi aure. Aka yi aure, shi bawan Allah nan ya zo gida.
To.
Sai ta gan shi yana ɗan riƙe ƙafa yana cokalawa. Yana ɗan riƙe ƙafa yana cokalawa.
Eh.
Shi me nake gani haka, ko ba wani ba ne? Ce eh, a ƙwarai ni ne.
Shi ne da me zan gani haka? A.
Ni ne. Dama haka kake? Ce a ƙwarai haka Allah ya halicce ni haka nake.
A'a, to ai ba haka ni kuma na yawwa.
Ta ce to ai ni ba haka na san ka ba. Da motoci kake zuwa da wani. Ta ce eh, ai wato bugu da ƙari wanda baki sani ba ma, wa'annan motocin da ake kawo mun wankewa.
Sana'ar wankin mota nake.
Idan na wanke sai in lallaɓa in tafi wajen ki da su.
Eh. To Malam Umar, ina ga saboda za mu tafi hutun rabin lokaci, mai fitar da wannan shiri yana nuna mana cewa mu dan yanke haka.
Na'am. Mm.
To ina ganin zaka yanke wannan labari naka kai ma haka sai mun dawo.
To
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
kenan.
أو قصة هربت منها نهايتها وأثقلت كاهل الصفحات أسبابا.
Don neman ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu adireshinmu kamar haka.
أو قصة هربت منها نهايتها وأثقلت كاهل الصفحات أسبابا.
To masu kallon mu, barkanmu da sake dawowa wannan shiri namu na Zo Ka Sha Mamaki. Malam Umar Alhaji Yusuf, kafin mu tafi hutun wannan rabin lokaci, wato kafin mu yanke wannan shiri namu mu dan abin nan, ka ce kana bani labarin wannan mata da ta haɗu da sakayya.
Na'am. Mm. Ƙwarai da gaske.
To
Tunda kaga ita ga cutar da ta yi a baya ta raba wata da mijinta, shi kuma nata ya samu ya ba ta red card gaba ɗaya shi ma har da uku.
amma kuma dai na ce dama wani aboki naku ƙwarai kuwa. Shi ma kuma har da uku. Uku ba ko ɗaya, subhanallah.
Ƙwarai. To bayan an yi haka ta auri wannan gurgu, sai ta bayyana ai gurgu ne.
To
Sannan motocin da yake zuwa hira da su fa na wanki ne.
na wanki ne. To
To a nan fa ta tsaya, ka fa cuce ni, sai kuka.
Allahu gaskiya ya cuce ta.
Shine farkon abin da ta fara yi. Sai kuka, ka cuce ni, kaza da kaza da sauransu. Ya faɗa mata to dai abin duk ba haka aka so ba, sai dai a yi haƙuri.
Wato ba da aka so ne.
Ba da aka so ba.
To amma ai shiryawa aka yi kai da ka taho, wannan shine wato abin da ake kira da suna a maida kaddara laifi. Ka zo kai abu da kanka, ka jawo kanka, sai kuma ce Allah ne ya kawo.
Na'am, ƙwarai. Ƙwarai. Da lallaɓarta ya zo yana yi daga ƙarshe dai.
Subhanallah.
An yi ta zaman ba daɗi, amma haka da ƙarshe ta haƙura ta zo kuma ta ci gaba da mai biyayya a matsayin shine mijinta, ƙwarai da gaske.
Allahu akbar. Ka san mutanen mata, iyayen mata da haƙuri.
To kaga wannan ma dai yaudara ce, amma wannan kaga ta ɓangaren namiji ya zo.
A ga wannan labarin gaskiya akwai darasi, akwai abin tausayi, wato abin da ya gaskiya sai dai fatan kaga wannan in ka shiga wannan kisosin na abubuwan da suke faruwa tsakanin mazaje da mataye, za ka yi ta samo kisosi ga sunan, wasu su faɗu wasu ba su faɗu ba.
Mm. Za su faɗi ba, ƙwarai da gaske.
So kaga dai fatan mu dai Allah subhanahu wataala ya bawa dukkanin mazan da matan haƙuri da wannan abu ibada da ake yi.
Na'am. Amin.
Dama dai ka san ibada ce ita, kuma duk inda aka ce ibada to fa dole haƙuri za a yi, Malam Umar, domin in ba a yi haƙurin ba za a samu matsala.
A ƙwarai, zaman aure ibada ne ƙwarai. Sosai da gaske kuwa.
To Malam Umar, ni kuma duk da dai na ce zan barka kai ta labarai, amma dai ba zan yadda ba sai ka ban dama na ba da labari ɗaya.
Ƙwarai. A ba komi, to shi kenan ba matsala. To ina sauraron ka.
Wato labari na, wato wata makaranta aka buɗe.
Mm. To.
Kaga shikenan ma ka rufe wannan shirin naka.
In koma karatu kenan.
Ka koma karatu.
To shikenan, amma ban san me ake karantarwa.
Kuma masu kallon gama su rufe su koma can.
To amma ban san me ake karanta a makarantar ba.
Wata sabuwar makaranta ce aka buɗe ta a California.
To.
Can wato ƙasar Amurka.
Na'am.
Ita makarantar abin da ake koyarwa wato dariya ake koyarwa.
Mm. Kuma? To wannan ai al'amari.
Ita kawai kaga kai ma sai kai ta dara tun da na ga akwai arhar dariya a wurinka, kaga idan ka je na san zaka yi da ɗaya aji.
Eh. Wata hala dai ana haɗawa dai da rawa da tsalle-tsalle kenan sai.
Wato abin da ake yi a makarantar shine da farko wato ba aji ake karatun ba.
Na'am. Mm, mm. To.
Ana ɗiban ɗalibai ne ana tafiya bakin ruwa, wato beach, wato shaɗe da ake kira da Larabci.
Mm. Na'am. Mm. Mm.
Za a ɗebe su ɗaliban gaba ɗaya, za a ɗebe su a mota, za a tafi bakin ruwa.
Mm. To.
Idan aka je bakin ruwa da farko za a ɗan yi training haka, za a ɗan yi jogging, za a ɗan motsa jiki.
Mm. Na'am.
Idan aka ɗan motsa jiki aka gama kuma sai a zo a fara aiki.
Mm. To.
Eh, masu farin wasa.
A fara karatu kenan.
Aikin da za a fara yi shine na farko za a karanto ƙissosi haka ko labarai masu ban dariya.
Mm. Na'am.
Za a karanto su, mutane za su yi dariya, ko kuma a tashi a yi action.
Mm. Mm.
Mutum zai tashi ya ɗan kwatanta haka wani abu na kayan dariya, za a yi ta dariya.
Na'am.
Wato waɗanda suka buɗe wannan makaranta suka ce abin da ya sa muka buɗe wannan makaranta shine wato yanzu muna rayuwa a wannan ƙarni na 21.
Mm. Na'am, ƙwarai.
Yawanci mutane abubuwa na tensions na rayuwa sun yi wa mutane yawa.
Sun yi wa mutane yawa ƙwarai.
Saboda haka sai muka yi tunani ya za mu yi mu nemo hanyar da za mu sauƙaƙa wa mutane su samu sauƙin rayuwa, su samu wato ɗan jin daɗi da sa'ada.
Mm. Mm, ƙwarai, sun yi tunani mai kyau.
Sai suka ce to tunda mu dama ba musulmi ba ne, balantana makaranta Qur'ani, makaranto sai afaman sharaha Allahu sadrahu lil Islam fa huwa ala nurin min rabbih, wanda Allah subhanahu wataala ya sharha ya buɗe zuciyarsa da musulunci, kaga shi yana kan haske na ubangijinsa.
Mm. Lil Islami fa huwa ala nurin min rabbih. Na'am. Na'am. Mm.
Kaga ai su duba su san waɗannan ayoyin ba, sai suka ce abin da za a yi shine yanzu les mai makaranta.
Ƙwarai. Ina fa. Mm. Mm.
Makarantar da kawai abin da za ta riƙa koya wa mutane, ta koya musu dariya, saboda kasan duk inda aka samu dariya yawanci in dai ba rayuwar abin nan bace dai, in ba dariyar bacin rai bace, kaga ta jin daɗi ce.
Mm. Mm. Na'am.
To sai suka ce to kawai mu buɗe wani makaranta mu riƙa koyar da dariya.
Ƙwarai da gaske.
Kaga kenan
Mutane su manta abin da yake damunsu na baƙin ciki da duhun rai da sauransu.
yawwa, kaga maimakon mutane kaga san ana ta samun wani matsalolin a can wurin su, mutum sai zo ya samu kansa kawai sai ya hau ƙololuwar sama sai ya faɗo.
Mm, ƙwarai. Eh, a ƙwarai su kan ai da yawa yana faruwa da ma abun mamaki mutum ya kwanta a kwaltar jirgin ƙasa a lokacin da jirgin ƙasan ya kusato wajen ya zo ya biya raba shi ya mutu, haka dai da sauransu.
To subhanallah, subhanallah.
Da mai sa bindiga ya halbi wasu don ya jawo hankalin mutane su gane shi ya kashe kanshi ya kuma halbi kan nashi.
Kuma in kai ma
Da ya ƙarshe ya wuce rahila, kaga an zo zero kuma an ƙara tafiya zero na mutum ya kashe kanshi da kanshi.
zero ma'ishatan danka. To ai kaga dama ai kaga ai Allah ya riga ya gama maganar, wato malam mutum ya riƙe kaga ai cewa dama wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka, wanda ya kauda kai daga ambatona, daga yin, kaga san ambaton Allah shine duk ya hada sallah, salati ga manzo sallallahu alaihi wasallam, wato dukkanin azkar, dukkanin abubuwan da suka shafi addini, dukkaninsa shine ambaton Allah din, da addu'a da yin duk waɗannan.
Ƙwarai da gaske. Fa inna lahu ma'ishatan danka. Kau da kai, na'am. Na'am. Mm. Na'am. Ƙwarai da gaske, na'am, tabbas.
To duk wanda da karatun Qur'ani, duk wanda ya bar waɗannan abubuwan da kuma wato karanta labarai na mutane na ƙwarai, sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da suka rayu, tabi'ai da suka zo bayan sa suka rayu, da duk ƙaunar waɗannan mutanen gaba ɗaya ita ce jin daɗin duniyar.
Wato, mm. Mm. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Mm. Na'am.
To wanda ya kauda kai daga waɗannan abubuwan ai kaga dole a shiga kuncin rayuwa.
Sosai. Rayuwa mai kunci tabbas. Ga kuma alƙawarin Allah ma wanda Allah ya mai haka a duniya, to wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma, ran lahira za mu tada shi makaho ƙwarai.
Gaskiya ne. Wato kaga makaho ma zai taso ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa. Kaga wannan wato duniya da lahira kenan, gida da waje in ji yan ƙwallo, wai gida da waje.
Ƙwarai sosai, ƙwarai da gaske. Na'am.
In an zo nan an yi wasa da kai an samu galaba a kanka a stadium ɗinka, to amma a gida.
Na'am. Na'am. Ƙwarai.
In kuma ka tafi can aka ma, to amma home and away.
Aka ƙara yin. To ƙwarai, kaga shi nan subhanallah abu bai daɗi ba a ce duniya mutum ya shiga cikin ƙuncin rayuwa, a lahira an tada shi makaho, sannan kuma ya riƙa tambaya me yasa aka tada ni makaho, da can ina gani a duniya, sai a ce masa ai haka lokacin da ayoyin Allah suka zo maka kai watsi da su.
Kaga ai ba daɗi ko? Gaskiya ne, kaga ai abin ana wannan ba ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa. Ka watsi da su, subhanallah.
Allah ya samu zamanto masu bin ayoyin Allah da kuma aiki da su.
Amin, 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 amin. To kaga wannan makaranta ta koyon dariya Malam Umar, ai kaga sai ka rufe, ka ɗauki littafin ka, ka sai tikitin jirgi, ka tafi Amurka, ka tafi California.
Mm. Na'am. To amma ai na ƙaru da kai, ka nuna mun kamar in dawo dai karatun Ƙur'ani dai haka shi yafi, tunda wasu malamai suna fassara ma cewa wa man arada an zikri fa inna lahu ma'ishatan danka, cewa wanda ya haddace Ƙur'ani ya bari ya zube shi ma sai an masa wannan ibtila'in.
Yafi wannan yafi. Shi ba sai ya shiga zankan ɗin.
Eh, wa in kana masu kaɗan ne daga cikin malaman tafsiri suke da wannan fahimta.
Ai a gaskiya dai kam to kaga dai dama ai zunubi ne a haddace Qur'ani din a kuma bar shi zirbe din.
Ya zube. To kaga sai in nemi allo in rubuta.
Fatan mu dai Allah subhanahu wataala ya tabbatar da mu. To amma dai kai naka yana na ai Malam Umar. To abin da nake abin da na kasan yanzu ina da zaka nemi mana wata yar gajeriyar kissa wanda ba za ta fi yan mintuna yan kaɗan ba, saboda in ka ɗauko doguwa to ba za mu barka ka haɗa ba.
Na. Ƙwarai.
Ƙwarai. To wannan shi kuma a Mexico ne abin da ya faru.
To.
Masu sai da miyagun ƙwayoyi suke son su samu 'yanci da walwala.
To.
Tunda a duk inda suke a duniya zaka ga hukumomi suna bin su, su kore su, su kama su, su tsare su saboda suna ɓata rayuwar samari.
A ana bin su. A ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa. Ai ya kamata a yaƙe su. Ƙwarai kuwa.
Yanzu a wasu ƙasashen zaka tadda har 'yan mata ko matan aure suna shaye-shayen miyagun ƙwayoyi da sauransu.
Subhanallah. To alhamdulillah, mu dai a ƙasar Turai ne, bai zo ƙasar Hausa ba insha Allah.
A ƙwarai, ƙasar Hausa kam dai an samu sauƙi.
Insha Allah, insha Allah.
Wayan Kano suna cewa wai an fara ba su abubuwa marasa daɗi.
A'a, duk wannan jita-jita ne tunda dai baka fara ba mu taɓa gani ba dai, mu gaskiya ba za mu ce babu wannan insha Allah.
Allah dai ya kare mu. Ƙwarai da gaske. To sai ya zamanto 'yan sanda sun hana su shaƙatawa.
Ka san ƙwarai kuwa.
To yanzu ya za a yi su samu su ɗan wala su yi sana'a su.
Wato dai a can dai ƙasar Mexico. Ka san mu ba nan ba ne dan ma mutane suna jin can nesa ne.
Mexico, eh, sai suka yi ƙoƙarin a ƙwarai da gaske.
Eh, can.
To waɗannan mutane suka yi wata gurguwar dubara.
To.
Tunda abu ne da daman saɓon Allah ne duka. Allah kuma yana ƙoƙarin karya duk mai ƙoƙarin saɓa mishi.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
A cikin dubarar ta shine suka kama ƙwararrun injiniyoyi da ake ji da su a ƙasar wajen mutum 30.
To.
Suka ɓoye su.
To.
Daga ƙarshe suka faɗa ma injiniyoyin cewa za mu sake ku da sharaɗi. Ku zo mu ma ku mana wasu ƙere-ƙere na fasaha na sadarwa da ba sa buƙatan sai an musu dogon jone-jone a sama da sauransu na waya.
To.
A cikin abin da muke so har da gidan rediyo don mu riƙa tallan miyagun ƙwayoyinmu.
A.
In ba haka ba kuma za ku iya rasa rayukanku.
To haka ake yi?
Wayannan injiniyoyi suka rasa mafita, suka yi musu na'urorin sadarwa da su kaɗai suke iya sadarwa da ita ba tare da an yi satan bayani ba.
A junansu. A'a.
Eh, tunda ka ga wani lokaci idan hukumomi suna son bayani, musamman in ya gudana a waya ko wani abu, sukan nemi taimako da kamfanonuwa.
Ƙwarai kuwa, kamfanonin waya, ƙwarai kuwa.
To su suna son a saɓa wannan a sake musu. Daga aka nemi kayan aiki sai su je su so su kawo.
Tun da dama suna wannan muguwar kasuwanci, ai kasa akwai kuɗi irin wannan muyagun kasuwanci.
Ƙwarai, akwai kuɗi ƙwarai.
Ƙwarai kuwa.
To daga ƙarshe dai aka zo aka yi rediyo, aka fara talla.
To. To.
Mugan kaya kala kaza muka akan saida lokaci kaza.
To ana faɗa wuri kuwa?
Ina fa ana tsoro. Sai dai shi ɗan hannu ya san inda zai samu, wai suna cewa abokin cin mushe ba ɓoye masa wuƙa da sauransu.
To. Baya ɓoyewa, ƙwarai kuwa. So kaga kenan za a ce kawai dai akwai kaya a ƙasa.
Akwai kaya a ƙasa.
Saboda haka mai son wannan abubuwan da aka lissafa ya san inda zai je neme su.
Ƙwarai. Da kuma ma da kuma ma ƙwarai, da kuma ma canza ma mutane tunani cewa irin yanzu fa mun fi ƙarfin a ce an kama mu, don yanzu mun mallaki abu kaza, muna da kaza, haka mun ɓace ma 'yan sanda, dan da ba mu ɓace musu ba da mu sabu dan mun yi muku kaza ba.
Gashi har mun yi gidan rediyo.
Yauwa.
To.
To haka dai.
To su 'yan sanda su ma za su kama wannan gidan rediyo su ji gidan rediyo ba gari.
A sun kama, sun kakkama sun ji.
To ana faɗa garin da ake watsa wannan shirye-shirye.
To amma daga ƙarshe sai su ma suka garzaya wajen neman injiniyoyi, tunda ba a san ya aka yi wa'annan suka mallaka ba. Sai suka ga injiniyoyin da ya kamata fa a ce sun zo sun gano mana wa'annan abubuwa ko ɓata shi, to fa da yawansu ba sa nan.
To.
Sai aka kuma shiga wani sabon bincike.
Laifi biyu.
Ina wane? To ai an kame shi lokaci kaza. Ina wane? Ya ɓata. Ina wane?
A'a.
Haka dai aka rasa wa'annan injiniyoyi.
Laifi biyu dai.
Daga ƙarshe ga kuma an kame injiniyoyi.
Ga laifin an yi gidan rediyo, ga kuma an kame. To subhanallah.
Daga ƙarshe hukumomi suka matsa da bincike tuƙuru har suka gano dai cewa wa'annan mutanen dai su suka sace wa'annan injiniyoyin, suka kuma tilasta su sai su musu wannan aikin. Daga ƙarshe injiniyoyin suna son kuɓutar da rayuwarsu, suka bi suka kuma yi musu wannan aiki da suke so. To daga ƙarshe hukumomi dai suka kama manya-manyan masu da wa'annan miyagun ƙwayoyi.
Alhamdulillah.
Tunda kaga har shi arne kan shi ba zai so a ce nashi ya lalace ba.
A'a, ba zai yi ba malam. Ƙwaya ita matsalar ƙwaya ai kaga za ka ga kullum su ƙasashen yamma ɗin nan suna fama da matsalar tuƙi bayan an sha kayan maye.
Ballantana musulmi da shi daman nisantan abin yake kullum.
Kaga wannan yana jawo sanadiyar asarar rayuka, ko shi mai tuƙawar ya je asarar ransa, ko shi mai ya je asarar rayukan mutane waɗanda ba su ji ba ba su gani ba.
Mm, ƙwarai da gaske. Ƙwarai. Ko ya yi asarar rayukan wasu ma daban da ba su ba, ƙwarai.
To ai kaga ba wanda zai so a ce gashi ana sai da miyagun ƙwayoyi a garinsa kuma bai ɗau mataki ba.
Ƙwarai da gaske. Don haka yanzu in ka kula ai akwai ƙungiyoyi da dama na duniya da suka tashi tsaye wajen sai sun yaƙi miyagun ƙwayoyi a duniya.
Allah ya ba su nasara. Gaskiya ne, wannan aiki ne mai kyau.
Amin, musamman hana nomawa. Akwai abubuwan da ake da itatuwa, misali abubuwan da aka noma suna hana noma su. In aka noma suna ɗan yin amfani da na'urori su gano su je su ƙone. Haka dai da sauransu dai ana ta ƙoƙarin rage abun.
Alhamdulillah.
A wasu wajaje daidai gwargwado ana cin nasara. To fatan mu a ce duniya gaba ɗaya an yi nasara, ta zama firi daga waɗannan miyagun ƙwayoyi.
To an samu nasara, an yaƙi miyagun ƙwayoyi. To ai yanzu shegantakar ma da ta yi yawa Malam Umar, wato ai a ce ƙwayoyin da bature ɗin ma ya yo su don ka sha kai maganin zazzaɓi, ko ka sha kai maganin mura, ko ka sha kai maganin wasu abubuwa dai haka, waɗannan cututtuka namu.
Mm. Na'am. Ƙwarai, na'am.
To yanzu fa an canja musu salo.
To.
Ai su ake sha wai a matsayin maye yanzu.
Ka ji wata shegantaka kuma.
Al'amarin bai yi daɗi ba.
Ka ji wata shegantaka.
Abin da aka yi wa ɗan adam wato ya sha ya zama sanadiyar waraka, ya samu magani.
Ya zama sanadiyar waraka. To ka san dama su maganin ai ƙwayar dama ai kamar da na ji wani likita yana faɗa ai wato duk ƙwaya guba ce ai.
Na'am.
Ai to su ƙwayoyin waɗannan wato abubuwa ne guba ce. Saboda haka dai mai kallon mu a nan za mu yi ƙoƙarin tsaye da linzamin wannan shiri namu. Mai fitar da wannan shiri na nuna mana cewa lokaci ya ƙare, amma har zuwa wani lokaci insha Allah da za mu sake saduwa da ku a sati mai zuwa, muke cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
حياتنا يا رفيق الدرب أسئلة من الدموع تشق الخد تسكابا، أو قصة هربت منها نهايتها وأثقلت كاهل الصفحات أسبابا.
Don neman ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu adireshinmu kamar haka.